Umar, ba kuwa sani, ni yanzu tela ne.
Ya Rab.
Har ina karantarwa a jami'a.
Shekara 20 ban san da wannan ba.
Har ga Allah, alaƙa ta da kai kuma 20. Alaƙa ta da kai daga 2001 ne, 24 years.
24 years, haka.
To ni tela ne. Ina ɗinki tun 80s. Tun 1985 aka fara koya mun ɗinki. Kuma ban rabu da ɗinki ba ina zaton har sai 2010.
Ya Rab.
Ba ban buɗe wani shago a waje, amma har a gidana ina Bauchi ina lecturer ina da keken ɗinki.
La hawla wala quwwata.
Kuma na yi ɗinki, na yi aikin harka na noma, tun daga zuwa gonar malaminmu a tsangaya mu je mu yi, zuwa gona ta iyaye, har aka zo ta abokanai muna zuwa aikin gayya.
Allah, an yi gwagwarmaya.
Yauwa, duka ita rayuwa haka za mu ɗauke ta. A farkon rayuwa wanda ya haƙuri ya wahala, to ƙarshen rayuwar insha Allah za ta yi kyau.
Allahu akbar.
Amma wanda a farkon rayuwarsa ya huta, to ƙarshen rayuwar ba ta kyau.
Allahu akbar.
Saboda ai magana ce, waladzatu raha la tunalu bir raha, la yajidu sa'ada man lazima wisada.
Ya Rab.
Ai ba a jin hutun gajiya sai an gaji.
Haka ne.
Wanda ya wuni a gona yana aiki da wanda ya kwana wuni a gida yana zaune akan talabijin, yana gin talabijin, yana kallo, yana cikin AC, in sun zo bacci, wanda ya wuni a gona baccinsa ya fi daɗi.
Gaskiya ne.
Saboda me? Saboda shi ya gaji.
Ya gaji.
Sannan duk wanda ya lazimci filo, to kuma baya samun sa'ada. La yajidu sa'ada man lazimal wisada. In dai ka lazimci filo, to ba maganan kuma sa'ada. To sai mu haƙuri a farkon rayuwa, mu wahala, wahala wajen haddan Qur'ani, wahala wajen haddan hadisai, wahala wajen koyon fikihu, wajen koyon harshen Larabci, wajen karatun zamani, mu shiga mu koyi lissafi, mu koyi turanci, mu koyi science, mu yi biology, mu yi physics, mu yi chemistry, mu kwana muna karatu, mu yi ta ƙoƙarin koyon ladabi, mu koyi sana'a. Idan muka yi haƙuri, insha Allahu shekaru baya kaɗan za mu huta. Sunna ce ta Allah, duk wanda ya ƙoƙari Allah yana taimakonsa. Waɗannan makarantu da ake karantar da mu tarbiyya suna da muhimmanci. Qur'ani yana ba wa tarbiyya muhimmanci. Mu duba kissar Luqman: wa laqad atayna Luqman al-hikmata an yashkuru lillah wa man yashkur fa inna ma yashkuru li nafsi wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun hamid. Idh qala Luqman li ibnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun azim wa wasayna al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amain an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa wattabi' sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Ya bunayya, sai ce min
Innaha in
إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأتي بها الله إن الله عليم خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانهى عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من أزم الأمور ولا تسير خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا. Har zuwa ƙarshe daga aya ta 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Waɗannan tarbiyya mu ba su muhimmanci a makarantunmu irin waɗannan, da kuma iyaye a gidaje mu ba su muhimmanci. Tarbiyya ce ƙur'aniyya da aka yi wa Lukumanu, kuma ƙur'ani ya hakaito mana. Wannan makaranta Allah ya saka muku da alkhairi.
Shaykhana.
Wannan studio Allah ya kara masa albarka.
Amin ya rabbal.
Dukkan wasu makarantu masu irin wannan tsari Allah ya kara musu albarka. Dukkan makarantun da ake karantar da 'ya'yanmu addini da zamani ko addini ko zamani masu tarbiyya, Allah ya kara musu albarka.
Amin, amin.
Waɗannan su ne 'yan takaitattun kalmomin bakina.
Ya Sheikh,
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wallahu ta'ala a'lam, insha Allah.
ta'ala rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khairan.